Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato jiya dai kamar ƙarfe 11 da wani abu muka tashi da wannan ibtila'i na gobara wanda ya shafi wani ɓangare na 'yan katako wanda suke cikin tsohuwar kasuwar Fanteka, wanda akalla wajen rumfuna 250 sun ƙone da dukiya masu ɗimbin yawa. Don kasan yanzu a zamanin da ake ciki, ɗan kasuwa ma in ya sayo kayan shi ma ya sayar, sai ya yi ciko yake mayarwa. Amma wasu sun kawo kayayyakin ma ba su ma ko fara sayarwa ba, wasu ma motocin a daddaren aka sauke. Cikin ikon Allah, Allah ya kawo wannan abu. To, kawo yanzu dai ba mu za mu iya tantance menene ainihin musabbabin wannan gobara ba. Abin da securities ɗinmu suka gaya mana shine su suna gadin kasuwa, wajen ƙarfe 11 da wani abu, bacin an kawo wutar lantarki, sai suka yi noticing a can wani gefe ga wuta can ta tashi. To ka san yanzu lokacin sanyi ne, kafin a yi wani mu shikenan wutar nan tafi ƙarfinsu. Muna da fire extinguishers waɗanda duka ana aje su a wurare. An yi iyakacin ƙoƙari.
Na'urorin kashe gobara.
Na'urorin kashe gobara. An yi iyakacin ƙoƙari don a kashe da su, amma cikin ikon Allah ya fi ƙarfinta. Sai da Allah ya taimake mu muka tafi wurin 'yan kwana-kwana na kusa da mu dai a lokacin ba su da kayan aiki, amma sun yi mana ƙoƙari don sun yi ɗauki waya suka kira 'yan kwana-kwana na federal government, waɗanda su suka zo tun cikin daren nan suke kashe wutar nan har zuwa safiya, wani Allah ya taimaka ba ta yi ɓanna mai mugun yawa ba, kuma suka samu suka kashe. Babu asarar rai, Allah ya kiyaye, babu asarar rai. To fatanmu da gwamnati, gwamnatin nan tamu ce, mun muka zaɓe ta kuma mun san mai adalci ce, ta duba mutanenta. Waɗannan mutanen wasansu da yawa suna ɗauko kayan nan ne a wurin waɗanda suke da shi, sai sun sayar su mayar da kuɗin. Wasu kuma a bankuna suke samu kuɗin da suke yin wannan kasuwanci. To ta duba ta taimaka musu.